Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na Ku Buɗe Kunnuwanku kashi na 19. Muna cikin littafin nan ne mai suna Jawahir, wallafar Maryam Obam, wanda ƙungiyar Unguwar Shanu Youth Development Forum ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Ni ce Anti Mimi mai karantowa, sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Rike kan shi da yake ta zubar da jini, a wannan karin bai yi yunkurin tashi ba, sai kallonta da yake da ido yana mamakin me ya same ta lokaci ɗaya haka. Ko dai aljanu gare ta? Kai anya in ma aljanu ne. Ganin ta yi a tsugunne a kusa da shi tana dariya mai ƙarfi, maganar ta ya ji ya canza kamar ba nata ba. Gashin kanshi ta damƙo da ƙarfi duk da yana jin zafi, bai ƙoƙarin hana ta ba. Haka ta ɗaga shi sama ta kuma yin wurgi da shi tare da faɗin, "Zan kashe ka, ka shiga gonar da ba taka ba." Duk cikin Turanci take maganan. Lokaci ɗaya kuma ta sa kuka mai ban tausayi. Samir kam tun da ta yi wurgi da shi ya bugi wani gilas, bai san inda kanshi yake ba. Jin ruwa ya yi a kanshi, da sauri ya buɗe ido. Ganin ta yi tana dariya, ga idonta ya rune, ya yi baki sosai, ga gashin kanta duk ya mimmike. A hankali ya sauke idon shi akan komai na falon, duk ta farfashe shi ko ta farfashe komai na falon, komai ya wargaje, ga jini, ga jini ita ma na zuba a jikinta, alaman ta jima kanta ciwo. Da sauri ya tashi da nufin ya riko ta, amma ina, wani irin ihu ta saki tare da shaƙo mai wuya. Lokaci ɗaya kuma ta yi ƙasa tana surutai. Ganin ta sake shi yasa ya yi ƙoƙarin fita don ya kira security ɗin shi su taimaka a kama ta. Jiya ta janyo shi tare da wurgar da shi a ƙasa, ta ce, "Kar ka yi tunanin yin wani abu, duk wanda ya shiga cikin gidan nan sai na kashe shi." Matsawa ya daga inda yake, ta zauna akan kujeran falon tana kallon shi tana dariya. Shi kam gaba ɗaya ya firgita da ita, ya rasa ma abin yi. Mai ƙara yunkurin tashi ba, ga dariyan da take babu daɗin ji, ga tsoro. Ganin ƙaran ya ishe shi yasa ya yunkura ya tashi. Ganin ya miƙe yasa ta nufo shi, amma wannan karan addu'a ne a bakinsa. Har ta ƙaraso inda yake tana kama shi, ta sulale ƙasa, ta sulale ƙasa, ta taɓa ta yayi, ya ga alaman kamar ta sume ne. Da sauri ya ɗauke ta yi wani ɗaki da ita ya rufe da ki. Fita yi daga gidan cikin daren, tare gidansu ya nufa. Knocking yayi aka buɗe mai. Mom ta tsorata da ganin ɗan nata jiki duk jini, ta ce, "Samir, lafiya? Mai ya same ka?" Bai iya furta komai ba sai shiga falon da yayi ya zauna yana mai da numfashi. Kowa da ke gidan ya fito, hankalin kowa ya tashi na ganin irin halin da yake ciki. Mama ta matsa kusa da shi tana faɗin, "Samir, mai ya same ka? Ina Jawahir? Accident kuka yi?" Kai ya girgiza alama a'a. Ya ce, "Mama, Jawahir ta samu taɓin hankali, ya ce ta min duk wannan abun." Kowa da ke wajen ya tsorata. Mom ta ce, "Kamanya?" Labarin abin da ya faru ya ba su. Kowa ya shiru yana jimami. Mom ta ce, "Ai sai mu je gidan mu ga halin da take ciki, sannan a kira doctor." Tashi suka yi da mom da dad da Muhammad da mama, sai adda suka shiga mota. Samir na tuƙi har gidan. Salati kowa ya sa da suka ga yadda falon ya dawo, an wargaza komai da ke falon. Jin karar iwon ta yafi komai ɗaga masa hankali tare da gunjin kukanta. Doctor ya ce bari ya duba ta. Ɗakin suka nufa, Samir ya buɗe ƙofar. Aiko suna shiga idan ta ya sauka akan na Samir, da gudu ta cafke shi tana faɗin, "Sai na kashe ka." Ya ce ka kira mutanen, ka kira mutane. Sakin shi ta yi kuma ta saki dariya tare da kallon doctor, ta nuna shi da hannu alaman ya fita daga ɗakin. Ganin haka doctor ya saurin fita, har zufa yake don tsoro. Kuma da ke wajen ya tsorata da ganin yanayin da ta shiga, musamman ma da suka ji yadda take magana kamar ba ita ba. Samir kam kuka yake yi ganin yadda jikinta yake zubar da jini, duk ta jima kanta ciwo sosai. Matsawa ya kusa da ita, amma ta yi baya da ƙarfi tare da kwashewa da dariya mai sauti. Ƙara nufanta ya yi, wannan karan bata matsa ba, yana taɓa ta ta yi wurgi da shi. Dad suka yi saurin riko shi. Fita suka yi sauri suka sama ɗakin ki baka ƙofar ta yi ta yi da ƙarfi. Shiru suka yi a falon su duka. Maman Jawahir kam ita da mom babu abin da suke sai kuka. Addace ta yi gyaran murya ta ce, "Kun yi shiru ku dukanku, ya kamata a nemi mafita fa." Da ta ce, "Ina ga mu kai ta asibiti." Mom ta ce, "Kana ganin yadda take fuske-fuske ba."
Ba bari za ta yi a kama ta ba. Shiru suka yi, kowa yana tunanin yadda za a yi. Samir ya ce, "Ina zuwa, Dad." Tashi ya yi ya buɗe ƙofar shiga ya yi tare da addu'a a bakinsa, kamar ɗazu tana taɓa shi ta sume. Da sauri ya cicciɓe ta aka yi mota da ita. Su ma tashi suka yi suka shiga aka yi asibiti da ita. Ana zuwa aka sa ta akan gado, aka ɗaure mata hannu da ƙafa, don doctor ɗin ya ga yadda take yi kafin ya bar gidan. Ana gama ɗaure ta kam ta fara fiske-fiske tare da ihu. Kowa da ke wajen sai da ya tausaya mata. Doctor suka mata alluran bacci, amma san baccin ya ki zuwa. Haka ta ihu mai ƙarfi. Dukansu haka suka kwana babu bacci. Hankalin kowa a tashe yake, musamman ma Samir da yake jin Jawahir ɗin kamar ran shi a yanzu. Har rama yi na lokaci ɗaya. Haka ita ma ta kwanta tana ihu. Duk wani abu an mata ba a ga wata matsala ba, kwakwalwanta an gwada lafiya kalau, babu wani ciwo. Hankalin kowa ya tashi sosai. Ada ta ce, "Ni fa wannan ciwon ban yarda na asibiti ba ne gaskiya, a kira malamai." Mom ta ce, "Ada, bari mu ga mai za su ce." Ada ta fara masifa, "Ai matsalan ku kenan, abu gashi a fili, in ba aikin sihiri ba taya maganan ta zai canza? Sannan ku ce ciwon asibiti ne? Ni wallahi ku kira malamai tun kafin abin ya girma." Ganin yadda take ta bala'i yasa Dad ya Samir magana akan a kira malamai. Samir Dad ɗin shi ya kira da bai san me ke faruwa ba. Bayani ya mishi a waya. Dad ɗin yana ta salati, ya ce gashi nan zuwa. Bai daɗe ba sai gashi da malam sun zo. Malamin yana ɗaya daga cikin manyan malaman ƙasar Spain. Ɗakin da Jawahir take aka kai shi. Kallo ɗaya mata yin murmushi tare da faɗin a kwance ta. Daktar ɗin suka ce a barta, in aka kwance ta akwai matsala. Ya ce to su ba su ita a mayar da ita gida. Suka ce sam sai ta samu lafiya, tana ƙarƙashin gwamnati ne yanzu tunda ƙasar ta fara ciwon. Sai da Samir ya yi magana aka kwance ta. Fara zabure-zabure ta yi. Malam ya fara addu'a, ihu ta fara tare da sumewa. Yana ganin haka ya kalli Samir ya ce a ɗauke ta ka kai ta mota. Hakan ya yi suka bar asibitin. Gidan suka koma. Akan kujeran falon ya ajiye ta. Malam ɗin ya ce ya kwantar da ita a ƙasa, ya ce a bashi kwaf da ruwa. Samir da sauri ya kicin ya ɗauko kwaf da ruwan roba ya miƙa mishi. Buɗewa ya zuba a kwaf ɗin, ya yi addu'a, sannan ya miƙa ma Samir ya ce gashi ya shafe mata jiki da shi. Amsa ya fara shafa mata a jiki. Wani irin nishi take mai ƙarfi tana jijjiga jikinta. Malam ɗin ya ce ya ci gaba kar ya tsaya har sai ya ce ya daina. Haka ya ta shafa mata tana nishi. Daga ƙarshe ihu ta fara mai ƙarfi. Malam ɗin yana ta addu'a yana tofa mata shi kuma lokaci ɗaya ta fara ihu mai ƙarfi. Kowa da ke falon ya tsorata da jin irin ihun da take yi, musamman M Samir da ke jin ciwon kamar a jikin shi yake. Ido ta buɗe da ya ƙara kaɗawa ya yi baƙi. Hannunta take ta ƙoƙarin ɗagawa amma ta kasa. Idan malam ɗin ya sauka akan hannun zoben da hannunta ya gani, hannun zoben hannunta ya gani da yake kamar hayaki. Da sauri ya kamo hannun ya cire mata zoben. Wani irin ihu ta saki tare suka suma ita da M Samir. Yana tsaye ta faɗi tim. Yana tsaye faɗi tim a ƙasa. Hankalin kowa ya ƙara tashi. Malam ya koma kan M Samir yana shafa mai ruwan addu'a, shi ma yana karatu. Shi ma hannun nashi ya kalla ya ga zoben irin na Jawahir ɗin. Cire mai yayi, wani ƙara ɗakin yayi mai ƙarfi. Zufa ya fara keto musu su duka. Malam ɗin ya kalli su mom ya ce bari su farka mu gani. An yi musu mugun sihiri ne, amma mun gode ma Allah abin ya hada da zoben da ke hannunsu, a ciki aka sa sihirin. Bayan sun sa ne abin ya kama su. Yanzu sai su dinga kula sosai, domin inda abin ya daɗe Samir zai ji tsanan Jawahir a ran shi. Sai su ƙara dagewa da addu'a. Sai kowa sai faɗin alhamdulillah suke. Bacci suke sosai. Mom ta ce bari ta kira masu aikinta su zo su gyara falon. Haka aka yi aka gyara falon wajen da suke kwance, kuma a haka aka bar shi har su tashi. Malam ɗin ya ce zai tafi, yayi addu'a ya ce gashi in sun tashi a ba su su sha. Sannan ya ce a haɗa shi da wani ya amso musu maganin da za su dinga shafawa na wani lokaci. Soniya da ke zaune a gaban wani farin gilas ta ga yayi baki, ihu ta saki, domin an ce in dai ya canza kala to komai zai iya lalacewa. Da sauri ta shiga ɗaki ta ɗauko wasu allura ta fara ajiyewa akan gilas ɗin. Lokaci ɗaya ya fara washewa yana haske. Dariya ta fara yi tare da faɗin, "Tunda ka yaudare ni ba zan taɓa bari ka ji daɗin aurenka ba, sai na lalata muku rayuwa. Wannan sihirin har China na je don in yi maganin ku, ba zan taɓa barin ku ba.
Barin ku ba ku da jin daɗin aure har abada. Dariya ta saki mai ƙarfi. Gaba ɗaya kowa da ke falon ya yi jigum, kowa jiran tashin su yake, har wanda ya bi malam ya dawo ya ba su abin da ya bashi ya kawo ya ƙara yi musu bayani. A ta ce a shafa musu mai ɗin kafin su farka. Hakan aka yi, aka shafe musu jiki da shi. Sun yi akalla wajen awa 3 suna bacci. Jawahir ce ta fara farkawa tare da yin salati. Ganin Samir kusa da ita, jikin shi duk jini, yasa ta ruɗe tare da faɗin sunan shi da "Samir, mai ya same ka haka?" Su mom ne suka ƙaraso inda take, suka riƙe ta, kuka take sosai tare da faɗin, "Mom, mai ya same shi? Dan Allah ku ce tashi." Ƙarar hayaniyarta ne ya sa ya farka, ido ya ƙura mata yadda take kuka. Bai san lokacin da ya hugging ɗinta ba. Dukan sauke ajiyar zuciya suke lokaci ɗaya, kuma suka saki juna suna murmushi gaba ɗaya. Sai yanzu ya ji ciwon jiki na damun shi na wurgin da ya sha. Haka ita ma gaba ɗaya jikinta ciwo yake. Ada ta ce, Sai ku je ku yi wanka, a je asibiti, wannan ciwo kan a baku magani tunda jini na zuba na zuba." Taimaka mata yayi ta tashi. Mom ta amshe ta, ta ce mishi ina ne ɗakin ta. Nuna mata yi, mom ta riƙe ta suka yi ciki. Bayan sun shiga, shi ma yayi nashi ɗakin. Mom ce ta taya ta cire kayan jikinta, sannan ta ce, "To maza ki je ki yi wankan." Shiga toilet ɗin ta yi, bata daɗe ba ta fito, fuskanta duk a jagule. Mom ta ce, "Ya dai, ko jikin ne?" Ta ce, "Mom, ba zan iya wankan nan ba wallahi. Na sa ruwa a jikina kamar na sa garwashi, zafi jikina yake yi. Na rasa garin ya ma na ji ciwon nan, na rasa garin ya aka na ji ciwon nan ba." Mom ta ce, "To ki sa kaya mu je haka." Bude wardrobe ɗin ɗakin mom ta yi, ta ɗauko mata riga da wando tare da after dress. Mom ta ɗauko turare ta feshe mata a jiki. Sannan suka fito. Ko da suka fito ba su ga Samir ba, zama suka yi suna jiran shi. Ba su daɗe ba sai gashi ya fito cikin wani riga mai gajeren hannu na 'yan ƙwallo da dogon wando. Ya yi kyau, goshin shi dai ya fashe, amma wukan da ya yi sa jinin ya ɗan rage zuba. Fita suka yi su duka. Bayan sun je asibiti aka duba su, aka ba su magani. Mom ta ce su je gidanta. Hakan aka yi. Mom ta ce a bar Jawahir a nan har ta warke. Samir bai so haka ba, amma babu yanda ya iya, dole ya haƙura. Mom ta bashi maganin shi, ta ce ya dinga amfani da shi kullum. Ta mishi bayani sosai yadda zai dinga yi. Amsa yayi, sannan ya ce za shi gida ya je ya huta. Fita ya nufi gidan, ɗakin shi ya nufa, ya shafa maganin a jikinsa sannan ya kwanta. Bai daɗe ba bacci ya awon gaba da shi. Ita ma haka ta gefen Jawahir, bata daɗe ba bacci ya awon gaba da ita. Jawahir na samun kulawa sosai wajen mom. Ga Zara ita ma ta dawo gidan dan duk an tafi da 'yan bikin, kowa ya koma, sai Zara ce kaɗai ta rage wacce za su koma tare da su mom jibi. Jawahir na zaune a falo tana shan kankana da Adda ta bata. Samir ya shigo, babu kowa a falon sai ita, don haka yau ya kura mata ido yadda take shan kankanan kaman ba za ta sha ba. Ji ta yi kamar ana kallon ta, ta ɗago da kai suka haɗa ido. Murmushi ta saki, shi ma mayar mata da martani yayi tare da nufanta ya zauna kusa da ita. Ya ce, "Ɗaya ina mutanen gidan?" Ta ce suna ciki. Mama da mom kuma sun shiga kasuwa. Kai ya ɗaga tare da faɗin, "Wayaushe za su bani matata ne?" Dariya ta yi tare da faɗin, Tare da su zan tafi Najeriya, tunda ka san har yanzu ba wai na gama warkewa ba ne." Wani irin kallo ya mata wanda ya sa ta yin dariya mai sauti. Ya ce, "Wasa ma kike yi? Ni haƙuri na ya ƙare kawai, abin matata mu tafi yau tare." Kamo mata hannu ya ce, "Ke ba kya jin tausayi na yanda nake kwana ni ɗaya?" Abin dariya ma ya bata, sai ka ce sun saba kwana tare. To da wa yake kwana in banda fitina irin nashi? Me na kosawa su koma gida? Shi da ba wai son ta yake ba, kawai dai ya aure ta ne. Kase mata tunani da faɗin, "Please ki ce musu mom zaki bi ni yau." Ido ta zare tare da faɗin, "Rufa min asiri." Ya ce, "Okay, to ni zan faɗa musu." Dariya ta yi ta ce, "Allah ya taimaka." Can hancin ta yi tare da faɗin, "Tun da ba kya so, ni ma ba zan yi magana ba." Suna cikin haka sai ga su mom sun shigo. Tashi yayi daga kusa da Jawahir tare da jin kunyan yadda su mom suka gansu, dan hannun shi na kan kafaɗanta. Yi suka yi kamar ba su gani ba. Gaida su mom suka yi. Bayan sun amsa, mom ta ce mishi, "Ya jikin?" Ya ce da sauƙi. Ita ma mama tambayar, sai ya amsa mata da jiki da sauƙi. Mama ta ce, "Jawahir, sai ki shirya ki bi mijinki yau." Mom ta ce, "Maimakon ki bari ta ƙara warwarewa?" Mama ta ce a'a. Mama ta ce, "A can ta warware, ni ban ga amfanin zaman nata ba a nan tunda mu jibi za mu wuce." Zara ce ta fito. Mama ta ce, "Yauwa Zara, haɗa mata kayanta su zo su tafi gida." Zara ta amsa da to tare da gaida Samir, sannan ta wuce. Ita kam Jawahir fuska Tamke ya lura da haka, amma sai ya basar sai sun tafi zai ji dalili. Zara bata daɗe ba ta gama haɗa mata kaya tare da Adda suka fito, ta ce ma Jawahir ta zo. Bayan sun shiga ta miƙa mata gora ta ce, "Oya shanye." Amsa ta tana faɗin, "Ni ban cika son irin wannan abun ba wallahi, ai ta ba wa mutum tarkace." A ta ce, "Ke kika ga tarkace, ni ban gan shi ba ja'ira." Bayan ta shanye ta miƙa ma Adda goran. Adda ta ce, "To, kar dai a manta da addu'a, sannan a riƙe ibada, sallah akan lokaci kuma banda wasa." Ta ce, "Insha Allah." Sannan ta fita. Sallama ta masu mom suka ƙara yi mata nasiha, sannan Zara ta raka ta har mota. Bayan ta buɗe mata ta shiga, suka yi sallama, ya ja suka wuce. Bayan sun ƙarasa gida ya kalle ta ya ce, "Sai ki fito." Fita ta yi ta shiga, ya ɗauko mata jakarta. Gidan ya canza mishi, abubuwa ya yi kyau sosai, har ya fi da haɗuwa. Ɗakinta ta nufa, ta faɗa toilet ta yi wanka tare da alwala. Shafa jikinta ta yi da mai ɗin da malam ya ba su, sannan ta shafa nata man a kai, ta feshe jikinta da turare, ta sa wata doguwar riga daga sama ta kama, ƙasan kuma ya buɗe. Sallar la'asar ta yi, bayan ta idar ta kwanta a kan gadon ɗakin. Shigowa ya ganta a kwance, shi ma kwanciya yi a bayanta tare da janyo ta jikin shi, ya ce, "Kin bar mijinki shi ɗaya, ki zo kin kwanta." Bata ce mai komai ba sai ɗan murmushin da ta yi. Jin ta yi shiru ya sa ya juyo da ita ta gaban shi, idon shi ya lumshe, ya ce, "Ina son a bani alkawarin da aka yi min." Buɗe ido ta yi ta ce, "Na me?" Ya ce, "Wanda kika min, komai komai nake so kin ce zan samu." Dariya ta yi tare da faɗin, "Mai kake so to?" Bakin shi yasa a nata ya fara tsotsa, ya wajen minti 3 yana tsotsa, gaba ɗaya jikinta ya mutu. Sakin ta ya ce, "Bari in je in dawo, in na dawo zan faɗa miki, coach ɗinmu yana nema na." Bata iya magana ba sai kai da ta ɗaga mishi alaman okay. Fita yi bayan ya manna mata peck a goshi. Ido ta lumshe tana tuna abin da ya mata. Ta daɗe tana kwance kafin ta tashi ta fito falo. Kicin ta nufa don ta duba abinci. Fridge ta buɗe, ta ɗauko wani milk ta zuba a cup ta fara sha, sai da ta sha da yawa sannan ta ɗauko kaza a fridge ɗin ta wanke tare da barbaɗa mishi Maggi da sauran kayan haɗi, ta sa a oven. Bai 30 minutes ba ya gasu, ta ciro shi ta sa a cikin wani plate ta rufe da foil paper, sannan ta dafa Indomie da egg. Bayan ta gama ta ci ta ƙoshi, jin kiran sallar magarib ya sa ta shiga toilet ta yi alwala tare da yin sallah. Bayan ta idar ta koma ta ƙara yin wanka tare da ɗauro alwala, sai da ta yi sallar isha'i sannan ta zauna ta fara shafa jikinta da man da aka ba su, sannan ta shafa nata a kai da su turaruka masu daɗin ƙamshi. Ɗakin ya biɗe da ƙamshi ta ko'ina. Wata shegiyar rigar bacci ta ɗauko mai ɗaukar hankali, tana ƙoƙarin sawa ta ji an rungumota ta baya. Ihu ta saki tare da ja da baya. Dariya yi sosai. Ita kam sai sauke ajiyar zuciya take. Cikin wani wando yake tirikwata da singlet, daga gani ya dan jima da dawowa. Da fanta yana faɗin, "Sorry my dear, tsoronki yayi yawa." Kukan shagwaba ta sa mishi tare da faɗin, "Shine ka bani tsoro, in zaka shigo ba sai ka mun sallama ba?" Ya ce, "Sorry, na tuba," tare da share mata hawayen da ta fara. Ya ce, "Kawo in sa miki rigar." Miƙa mishi ta yi, ya cire mata tawul ɗin da ke jikinta. Idan shi ya sauka akan kirjinta da ke tsaye kyam da su, gaba ɗaya jijiyoyin jikin shi suka fara harbawa da ƙarfi. Ganin haka yasa ta amshi rigan ta sa da sauri tare da jan shi, ta ce, "Mu je ka ci kazan da na maka." Bin ta yi kamar wani ƙaramin yaro har dining suka je, ta buɗe mai kazan, ta yago ta bashi ci yayi tare da lumshe ido. Ta ce, "Yayi daɗi?" Kai ya ɗaga mata alaman eh. Haka ta bashi, ganin bata ci ba ya sa shi ma ya fara bata har suka gama suka wanke hannu. Ɗakin ta ta koma, shi ma ya nashi ɗakin. Jim kaɗan sai gashi ya shigo, lokacin tana kwance akan gado. Kallon ta ya ce, "Tashi mu yi sallah." Bata Musa ba, ta tashi suka yi raka'a biyu domin nuna godiya ga Ubangiji. Bayan sun idar ya kama kanta yana addu'a. Gaban ta ji ya fara faɗi domin ta san yau mai cutanta sai Allah. Bayan ya gama ya ɗauke ta cak sai ɗakin shi, akan gadon ɗakin shi ya kwantar da ita. Cire mata hijab ɗin yayi, idan shi ya sauka akan nononta da suke ruɗa shi. A hankali ya furta, "I love it." Ido ta lumshe, gabanta na bugawa. Hannun shi ta ce akan kirjinta yana shafawa tare da murza kan nipple ɗinta. Idan ta alimshe amma tana jin abin da yake mata har cikin tsakiyar kanta. Bakin shi ta ji akan nipple ɗinta yana sucking ɗinsu. Tun tana dauriya har ta fara saukar da numfashi tare da nishi mai sauti. Lokaci ɗaya ya saka bakin shi cikin nata tare.
Da murza mata kirjinta da hannun shi. Wani irin nishi take mai sauti. Ƙoƙarin saka hannun shi yake a gabanta, ta yi sauri ta juya tare da matsawa gefe tana hawaye tare da sauke ajiyar zuciya. Ido ya kura mata yana kallonta ba tare da ya ce mata komai ba. Ganin kuka take sosai yasa ya tashi ya matsa kusa da ita yana faɗin, "Jawahir, mai yake damun ki?" Cikin kuka ta ce, "Ina jin tsu." Bakin shi yasa ya fara kissing ɗinta, wanda shine ya hana ta faɗin abin da ta yi niyya. Duk yanda ta yi ƙoƙarin ta kwaci kanta, abin ya ci tura. Ta burinta ya furta mata kalmar su kafin wani abu ya shiga tsakaninsu, amma gashi ba ta jin hakan, amma gashi ba ta ji hakan ba, kuma yana ƙoƙarin yi mata aika-aika. Tun tana ƙoƙarin ture shi har ta gaji ta sallama mai. Cire mata rigan baccin yayi gaba ɗaya, babu komai a cikinta. Hannun shi ɗaya sa yana murza mata nipple ɗinta, ɗayan kuma yana wasa da gabanta. Tashi da shi ta wajen ɗan kullutunta. Wani irin nishi take yi wanda bata san tana yi ba. Bakin shi yasa a gabanta ta wajen tsinin, wato ɗan tsaka. Wani irin ƙara ta saki, tsutsa yake tana kankame jikinta saboda yanda take ji. Wani irin abu take ji yana mata yawo tun daga saman kanta har tsakiyan kwanyanta. Tsotsa yake ta yi nishi, tsotsa yake ta yi, ita kuma tana ta nishi tare da ƙara. Ruwa ne ya fara zuba daga gabanta, ya fara bi yana shanyewa, sai da ya ga ta fita hayyacinta gaba ɗaya, ba ma ta gane a wace duniyar take. Sannan ya saka stick ɗin shi cikin gabanta. Ihu ta saki da ƙarfi lokacin da yake ƙoƙarin shiga, da ƙyar ya samu ya shige saboda matsin wajen. Jawahir kan bata jin komai sai azaba. Shi kan bai ma san wace duniyar yake ba, sai surutu yake ta mata tare da gaya mata kalamai na soyayya wacce ita bata ma san yana yi ba don azaba. Tun tana magana ya barta tare da ƙoƙarin ture shi har ta kasa, ta haƙura domin jikinta ya mutu. Nishi take sama sama. Akalla ya awa 2 kafin ya yi releasing. Ganin jini na zuba a gabanta ya sa ya ruɗe, gashi ko motsi ba ta yi don azaba. Da sauri ya cicciɓe ta ya yi toilet da ita, ya sa ta cikin bath. Kankame shi ta yi tana kuka, tausayinta ya kama shi da wani irin santa da ya ji yana shigar shi. Shi mata wanka, sannan ya ce ta yi na tsarki. Fita yi ya barta. Tashi ta yi, ta ji wani irin zafi, babu shiri ta ƙara zama cikin ruwan zafin. Shi ko zanin gadon ya canza, ya nufi da shi washing machine ya wanke tare da busar da shi. Ɗakin shi ya dawo da shi, ya sa shi cikin wardrobe ɗin shi. Jin ta shiru shiru bata fito ba ya sa ya koma toilet ɗin. Ganin ta yi tana ta baccinta, murmushi tare da nufanta ya watsa mata ruwa a fuska. Ta yi firgit ta tashi tsaye tare da sosa ido. Shi ya taimaka mata ta yi wankan tsarki, sannan ya ce ta fito. Kuka ta saka mishi ba tare da ta daga koda kafarta ba. Ganin haka yasa ya ɗauke ta cake kan gado da ita. Ɗakinta ya koma ya ɗauko mata rigan bacci ya sa mata, sannan ya kwantar da ita tare da faɗin, "Please ki bar kukan haka, ki kwanta ki huta." Kwanciya ta yi tana mai jin haushin abin da ya yi mata. Bata daɗe ba baccin wahala ya awon gaba da ita. Wani irin tausayinta yake ji, shi da kanshi ya san bai mata da wasa ba. Ga ta bayacin daga hannu yayi yana ƙara yi ma Allah godiya da ya samu matar shi a matsayin budurwa. Lallai ya kasance cikin maza masu sa'a, wanda yanzu mata masu kai budurci gidan auren su sun yi karanci, an maida zina kamar ba komai ba. Kira ga 'yan mata, wallahi budurcinki shine kimarki. Idan kika ba mu wani ƙato kanki, wallahi idan kika yi aure baki da mutunci wajen miji har abada. Ba ma lalle ba ne ya ci gaba da zama da ke dan ya san yar iska ya aura. Kai budurci gidan miji yana ƙara ma mace kima, daraja da soyayya a wajen miji tare da yarda da ke. Mata da yawa suna yaudaran kansu wajen ba mu saurayi jikinsu da sunan shi za mu aura ko ya kawo sadaki na. Ai wallahi yar uwa, kar ki kuskura ki fara yarda daga ranar da yayi zina da ke, wallahi ya barki kenan. Ko da ma bai barki ba, za ki ga magana aure ya zama yana yawo, domin fa shi a kullum zargin ki zai dinga yi. Yana ganin tunda kika bashi zaki ba ma wani, kar so ya kai ku ya baro. Sannan akwai gwajin da maza da dama suke yi ma mace kafin aure. Ban da lokacin yin bayani, amma ga mai buƙatar bayani ya iya min magana ta PC ko kuma masu namba ta. Allah ya sa mu dace. Jawahir bata farka ba sai da ta ji ana kiran sallah asuba. Bata gan shi ba, don haka ta tashi ta ji ta ja jiki ta yi ɗakinta, alwala ta yi, ta zo ta yi sallah. Wani irin sanyi take ji domin jikinta akwai zazzaɓi sosai. Kwanciya ta yi akan darduma Ko da ya dawo daga masallaci ya nufi ɗakin shi bai ganta ba. Ɗakin ta ya nufa, ya ganta a ƙasa tana bacci. Ɗaukan ta yi, ya ji jikinta da zafi. Can an ɗauke ta yasa ta buɗe ido, ajiye ta yi tare da faɗin, "Fever kike yi?" Kafin ta bashi amsa ya fita. Jim kaɗan sai gashi da tea. Tashin ta yi ya bata kaɗan ta sha, sannan ya bata paracetamol. Bayan ta sha ta kwanta bacci ya ƙara ɗauke ta, shi ma kwanciyan yi a bayanta. Sai wajen ƙarfe 10 ta tashi, ta ji jikinta ya yi mata wayan kamar an cire mata wani abu daga jikinta, haka take ji. Toilet ta nufa ta yi wanka. Bayan ta fito ta shafa jikinta da maganin, sannan ta shafa manta. Wata doguwar riga ta sa yar kanti, kafanta har yanzu yana mata zafi. In mutum ya lura da yadda take tafiya zai gane an yi wani abu. Falo ta nufa, tana zuwa daga an zagaye falon da sticker masu wuta da marasa wuta, kowanne an rubuta "I love you Jawahir, thanks for the yesterday night." Ido ta lumshe tana ƙara nana ta kalma "I love you Jawahir." Bude ido ta yi ta gan shi a gabanta. A hankali ya ce, "Ina son ki Jawahir, ke ce farin ciki na. Zan baki farin cikin da duk wani namiji bana tunanin zai iya baki." Wani irin hawaye ne yake zuba a idanta wanda zan iya danganta shi da na farin ciki ne. A hankali ta ce, "Yaushe ka fara so na?" Ya ce, "Tun sanda na fara ganin ki na ji ina son ki. Ban dai nuna miki ba ne dan a lokacin ina tare da Soniya. Ki yarda da ni, ina son ki har cikin raina." Kuka ta saki tare da yin hugging ɗin shi. Cikin kuka take faɗin, "Mai yasa ka ki faɗa min tuntuni bayan baka tare da Soniya? Lallai yau na fi kowace mace farin ciki a duniya. Idan ka bar ni da wannan kaɗai ya ishe ni." Peck ya mata a goshi tare da faɗin, "Jawahir, ina jin ki cikin raina da zuciyata. Lallai na fi kowane namiji sa'a da na mallake ki. Zan nuna miki gata, zan mayar da ke sarauniya. Na gode da babbar kyautar da kika bani wanda ba zan iya biyan ki ba. Lallai Jawahir, a jiya zuwa yau son ki ya ƙara ninkuwa a raina ninkin ba ninkin. Ban taɓa zaton akwai budurwa virgin ba a wannan duniyar tamu da ta lalace ba. Sai gashi tunani na ya zama ƙarya tunda na sami matata a virgin." Hannunta ta sa ta rufe fuskanta alaman ta ji kunya. Da ya ɗauko wasu takardu ya bata ya ce, "Wannan na kamfanin motoci na ne da ke ƙasar London, na baki halak malak." Ya kuma bata wani takardan ya ce, "Wannan na gidan da na siya a Najeriya ne guda biyu, na baki ɗayan cek, na baki ɗayan cek." Ya bata wanda ya yi signing ya ce, "Gashi, ki rubuta iya adadin kuɗin da kike buƙata, na baki kyauta." Kuka ta fara tare da girgiza kai ta ce, "Na gode, amma ba zan amshi wannan kyautar ba. Bana buƙatar komai a gare ka. Burina in kasance da kai har abada. Duk rintsi duk wuya ban so kai nesa da ni, ko da kuwa mai zai faru. In kama haka shine kamun babbar kyauta a duniya ta." Murmushi ya tare da faɗin, "Na yi miki alƙawarin ba zan taɓa barin ki ba Jawahir. Yanda ba zan iya rayuwa babu ruwa ba, haka ba zan iya rayuwa babu ke ba. Sannan wannan kyautar na riga na yi niyan ba zan amsa ba, sai ki adana, sai zai miki amfani. Sannan daga yau za a fara turo miki duk wata riba da aka samu cikin account ɗinki na kamfani ɗin motar." Ƙara rungume ta ta ce mai yasa zaka matsa min in ina tare da kai? Bana buƙatar komai, kai ɗaya ne jin daɗin rayuwana. Ƙara matse ta yi cikin jikinsa yana faɗa, "I love you my angel." Sun daɗe a haka kafin ya sake ta ya ce kar ta ƙara ce mai bata son abin da ya bata. Hannunta ya ja suka yi dining, abinci ya zuba mata. Kallon shi ta yi tare da faɗin, "Waye?" Ya ce, "Ni mana." Dariya ta yi ta fara ci ta ce, "Wow, ashe ka iya abinci." Ya ce, "Yes, da mai kika ɗauke ni?" Dariya ta yi ta ci gaba da ci har ta ƙoshi. Shi da kanshi ya kwashe kayan tare da faɗin anjima masu aiki za su zo su fara yi. Ta ce, "Okay." Hannun suna tare daga tayin motsi ya ce, "Mai ne?" Haka ya tata ta cikin so da ƙauna. Su yau su mom za su bar ƙasar, don haka ya ce Jawahir ta shirya su raka su airport. Cikin sauri ta shirya tana ta murna. Bayan sun je ta runguma Zara ta gaida iyayenta. Adda kam sai kallon take ta yi don ta gano yanzu jikar tata ta zama babbar mace. Karfe 11 ta musu a airport, 11:30 jirgin su ya daga daga ya daga. Jawahir ji ta yi kamar ta bi su, amma babu dama don ya ce shi da su zo Najeriya sai ya gama wasan shi da zai yi. Wani supermarket suka je, ganin mutane sun fara ihu ya sa ya bar wajen tare da faɗin ita ta je ta ɗauki abin da take so. Ta ce a'a. Haka suka dawo gida. Samir yana nuna ma Jawahir so da ƙauna tun da suka yi sex sau ɗaya har yau babu abin da ya ƙara shiga tsakaninsu. Duk da yana matuƙar buƙatanta, amma yana tausaya mata don ya ga har yanzu tafiyanta bai koma normal ba, amma haƙurin shi ya ƙare, a matsayi yake sosai. Ga sai ta saka kaya masu fito mata da sura. Yau yana zaune akan kujera yana danna laptop, sai ga ta fito cikin riga da wando, rigar rabin nononta a waje.
Idan shi ya sauka akan nononta, gashi ta matso kusa da shi tana manna mishi jikinta. Tun yana ƙoƙarin ya mayar da sha'awar shi har abin ya fi ƙarfin shi, bai san lokacin da ya saka bakin shi cikin nata bai, tare da yage mata riga ya fara murza mata kan kirjinta yana shafawa a hankali. Ita kam tsoro ne ya kama ta, don har yanzu ba wai ta yana jin zafi ba ne. Duk yadda ta so ta hana shi, amma abin ya fuskara domin ba da wasa yake ba. Duk da ita ma tana jin daɗi, amma tana tsoron ya sa stick ɗin shi cikin gabanta. Sai da ya bari ta saki jiki ta fara fita hayacinta, sannan ya saka sandar girma cikin gabanta. Ido ta fara lumshewa tana da nishi, sai dai abin da ya bata mamaki, wannan karin bata ji zafin da take tunani ba. Duk da akwai zafin, amma tana jin daɗi, sai surutai yake ta mata tare da faɗa mata kalaman soyayya. Ta yi releasing ya kai sau uku, amma shi ko sau ɗaya bai yi ba. Ta tana daurewa don gajiya har ta fara ture shi, amma ina, ko gezo bai yi ba. Sai da ya wajen awa 3 yana abu ɗaya, sannan ya cire stick ɗin shi daga gabanta. Har wani zubi ta ji yana yi don tsabagen ciwuwa. Lallai ta daɗe tana jin labarin akwai maza harje masu yin awa 5, 6, fiye da haka suna sex, har ƙaryatawa take yi. Sai gashi ita nata mijin abin nashi sai a hankali. Inda za a bar shi to shi tana ganin sai ya wuce awa 8 yana abu ɗaya. Baccin wahala ne ya ɗauke ta, shi ko janyo ta ya jikin shi yana mai ƙara santa. Soniya lokacin da ta ga abin ya washe tana cikin murmushi, ta ga ya kuma dawowa baki. Cikin tashin hankali take ta sintiri a ɗakin, kuma dawowa ta yi ta fara cire allurar. Lokaci ɗaya gilas ɗin ya fashe ya tarwatsa mata a fuska. Sai farkawa ta yi ta ganta a hospital, glass ya shiga mata ido, ba ta gani gaba ɗaya. Ta yi kuka kamar ranta zai fita, ga takaicin bata samu abin da take so ba, ga idanta ya nakasa. Ƙasarta ta sa aka mayar da ita, don ta san kam a yanzu Samir ko kallo bata ishe shi ba, don ta san ya san ita ta musu magic, dole dole ma ta yi nesa da shi, in ma bata yi ba da wani ido za ta gan shi. Lallai in zaka gina ramin mugunta gina shi gajere, watakila kai ne zaka fada, wanda gashi ya faru a kan Soniya. A yanzu babu abin da take sai da na sani. Inda bata yi magic ba da ta san yanzu da idanta bai makance ba. Gashi yanzu ba ta gani komai sai an yi mata. Babu asibitin da ba a kai ta ba, amma an ce glass din ya nakasa ido, ya nakasa idon, haka dole aka haƙura. Jawahir yanzu ta saba da mijinta, kuma duk wani a buƙatar shi tana ƙoƙarin jurewa. Shi ma da kanshi ya san tana daurewa ne, amma buƙatar shi ya fi ƙarfinta don yana da yawan sha'awa tun da ya yi aure. Sannan ita duk wata hanya da za ta bi don ta nuna mishi bata gaza ba ko gajiya ba tana fi. Yanzu watan su 2 duk ya buga match ɗinsu kuma sun ci cup ɗin. Yanzu ana shirin yin World Cup ne wanda za a buga a ƙasar Canada. Ita burinta a kullum su je Najeriya, amma ya ce babu inda za su sai ta sami ciki. Yanda ya lura da ita kamar ba ta son ana mata magana haihuwa, daga ya fara za ta canza maganan. Sannan kullum akwai maganin da ya ga tana sha. Ya tambaye ta ko na me, ta ce na ƙarin jini ne da na sa mace ta samu ciki da wuri. Ya ji daɗin haka, duk da ya nuna mata ta daina sha tunda ba dakto ba ne ya bata. Ta ce dakto ya bata tun a Najeriya, bai ƙara bi ta kan maganin ba. Yau tana zaune ita ɗaya a ɗakinta tana chatting ita da Zara, tana faɗa mata su da Khalil sun fahimci juna har manya sun shiga zancen. Dariya Jawahir ta yi tare da doka mata kira bugu ɗaya ta ɗauka. Jawahir ta ce dama na ce da wani abu ake ta mun rufa-rufa, ashe dai da walakin goro a miya. Dariya Zara ta yi tare da faɗin lokaci ya yi, kin sani yanzu a yi. Jawahir ta ce a ina aka tsaya da zancen? Ta ce an sa rana nan da wata 2. Jawahir ta ce kai, Allah ya kai mu, sai a fitar mana da anko mai kyau. Zara dariya ta yi ta ce kafin lokacin cikinki ya yi girma. Ta ce su ciki manya, rufa min asiri, ban gama cin amarci ba. Maza yanzu daga ka hayu za ka ga canji. Zara ta ce babu wani canji, shine ma zai ƙara sa ya soki. Jawahir ta ce mu bar zancen, ya maganan school? Zara ta ce alhamdulillah, ke na ji ai sun yarda kina yi ta online. Jawahir ta ce eh, ai na yi sa'a wallahi, sun ce exam kawai zan dinga zuwa. Zara ta ce ina ma ni ce. Dariya suka sa sun yi fira sosai, daga ƙarshe suka yi sallama. Tana kashe wayan ta ga Samir a tsaye yana kallon ta yana sakar mata murmushi. Ita kam tamke fuska ta yi tare da juya mishi baya. Dariya yi dan ya gano yau rigima take ji tun ɗazu. Wajen ta ya nufa tare da kwanciya akan gadon, ya sa kanshi akan cinyanta ya ce baby.
Wa ya taɓa min ke ne wai? Cikin shagwaba ta ce, "Ba kai ba ne?" Ya ce, "Ni mai na yi?" Ta ce, "Ka ki bari mu je Najeriya, kuma in an fara World Cup na san baka da lokaci." Ya ce, "Ai World Cup zai kai nan da 3 months to 4 months kafin a fara. Ni na fi son mu je wajen su mom, lokacin cikin ki yayi girma." Baki ta turo tare da faɗin, "Ni fa bani da wani ciki, kawai mu je." Kallon ta yi tare da faɗin, "Baby, wannan maganin da kike sha, please ki daina, ni ban yarda da shi ba. Maybe shine yake hana ki ma ɗaukan ciki." Dan shiru ta yi can ta ce, "Amma ai na ɗaukan ciki ne, tunda baka so zan daina." Ya ce, "Good, ki shirya cikin week ɗin nan sai mu je Najeriya din." Wani irin ihu ta sa tare da kai bakinta cikin nashi ta fara kissing din shi. Shi ma dai biye mata yi, dan dama shi bai ki ko da yaushe yayi sex da ita ba. Ƙoƙarin cire bakinta ta yi daga nashi, tana ƙoƙarin tashi, riko ta yi tare da faɗin, "Ai baki isa ba, tun da kika fara sai kin je ƙarshe." Ta ce, "Ni fa bana so." Ya kwaikwayi maganar ta da faɗin, "Ni kuma ina so." Dariya ta yi, ya janyo ta ta faɗo kan shi, dan ya fara wasa da ƙirjinta da harshen shi. Tana wani karkashi ido, tana lumshewa tana buɗewa. Wasa yake da kirjinta sosai, yana lasa yana tsotsewa. Wani irin abu take ji tun daga kanta har ƙasan maranta. Cire mata kayanta yayi a hankali, lasanta ya fara yi da harshe tun daga sama har gabanta. Wajen dan kullutun gabanta ya tsaya inda ya cafke shi yana tsotsa kamar sweet. Wani irin kara take saki mai ciki da daɗi tare da nishi mai sauti. Gaba ɗaya ta fita cikin hayyacinta, sai shafa mishi kai take ta yi yayin da bakin shi ke tsotson nata, tsotson mata tsinin gabanta. Kafanta ya ɗaga duka biyun ya ware su ya yanda zai ji daɗin sha. Ta yi releasing ya kai sau biyu amma bai daina sha ba, sai da ta yi sauri ta juya da ƙarfi kafin ta yi baya tana mai sauke ajiyar zuciya. Cinyo ta ya kuma yi, ya sa hannun cikin gabanta ya fara fingering nata. Ihu take ta yi tana lumshe ido. Lokaci ɗaya ta yi baya tare da cafko stick ɗin shi tana wasa da shi. Tashi yi daga kwancen da take, ta sa bakinta akai ta fara tsotsa. Ido ya yake ta lumshewa tare da ƙara tura mata kanta ciki. Ruwa ne ya feso mata daga ciki, bi ta yi tana shanyewa tare da kashe ido. Jan stick ɗin shi ya yi ya fara watsa mata ruwan sperm ɗin a fuska, tana bi ta da harshen ta tana son ta lashe. Sun daɗe suna haka kafin ya saka mata sandar cikin gabanta dan ƙara ta saki. Shi ko sumbatu yake ta mata tare da nishi, ita ma ta gefen ta haka, wani irin nishi take saki mai sauti. Samir ya iya juya mace, suna style kala-kala, sai yayi wajen releasing sau biyar akalla, ya yi wajen awa 3 da wani abu kafin ya barta. Wani irin nishi take saki mai ƙara. Bacci ya ɗauke su gaba ɗayansu. Yau su Jawahir za a zo Najeriya. Tun da asuba ta yi sallah bata koma bacci ba. Take ta ƙara shirye-shirye. Shi ko da ya dawo daga masallaci bacci ya koma, bai farka ba sai wajen ƙarfe 9. Wanka ya fito falo ya ga ta shirya har da akwatinsu a gabanta. Dariya ma ta bashi shi, tafiyan nan an fasa sai wani week din. Da sauri ta tashi ta tare shi tare da faɗin, "Please ka yi haƙuri, wallahi na zai buga." Dariya ya tare da faɗin, "Muga ƙirjin." Ƙoƙarin buɗe mai take, ya ce, "Mu je." Wani irin ihu ta saki, sannan ya ja akwatin suka fita. Security ɗin shi suka amsa suka jera a mota, sannan suka kama hanyar airport. Jirgin 10 suka hau, suna zuwa jirgi ya ɗaga zuwa Nigeria. Ko da suka sauka daga airport sun tarar da direba ɗin gidan mama ya zo ɗaukan su. Shiga suka yi darar gidan mamanta suka nufa. Jawahir ta yi mamakin ganin ta a Nigeria. Mama ta yi musu abinci kala-kala. Bayan sun kimtsa, Samir ya ce zai je gidan mom, a can zai kwana. Suka yi sallama, Jawahir ta raka shi har mota inda yake faɗa mata zai yi missing ɗinta. Ita ma hakan ta ce mishi ya mata peck, sannan yin ta ce ya gaida su mom kafin ta zo. Ciki ta koma inda ta sami mamanta a ciki. Tambayan mamanta ta yi mai take yi a nan, ta ce ta dawo nan da zama. Labari ta fara ba ma Jawahir bayan bikinta an raba gado sun sami kamfani da yawa ga tarin dukiya, sai daga gwara ta zauna a nan ta dinga juya kuɗin ita da ɗan uwanta Muhammad da ya dawo nan shi da iyalan shi. Jawahir ta ce ina kakanninta, wato iyayen mamanta? Maman ta ce mamanta ta rasu Babanta shi ya bata shawarar ma ta dawo nan. Jawahir ta ji daɗi sosai, suna ta fira ita da mamanta, wani irin shakuwa ya ƙara shiga tsakanin su. Washe gari tun ƙarfe 11 Samir ya zo gidan dan yana kewar matar shi. Bayan sun in gaisa da mama, ta kawo mai abin taɓa baki, sun yi fira sosai. Sanda zai tafi ta ce ma Jawahir tafi mijinta su tafi. Wani irin daɗi ya ji da mama ta faɗi hakan. Ita ko Jawahir bata so bin shi yanzu ba, amma babu yanda ta iya. Kayanta ta haɗo aka kai mata mota suka wuce. Ta sha ko gidan mom za su sauka, amma sai ta ga sun je wani gida. Mamaki ya kama ta, ce, "Nan ina ne kuma?" Ce, "Gidanmu a nan za mu dinga sauka in mun zo." Gidan ya haɗu sosai. Ta ce, "Na sha ko gidan mom zani in kwana." Hararan ta yi tare da faɗin, "Ba zan ƙara yarda ki kwana a ko ina ba. Jiya na ji jiki." Bata fuska ta ce, "Ni dai gaskiya ka kai ni gidan mom." Wucewa ya bar ta tare da faɗin, "Wasa ma kike." Ganin ya shige ciki sa ta bi shi akan gado, ta gan shi daga shi sai boxer, babu riga a cikinsa. Zama ta yi a gefen gadon tana bata fuska. A hankali ce mata, "An jima zan kai ki ku gaisa sai mu dawo." Ta ce, "Please ka bar ni in kwana ɗaya mana." Ya ce, "Ban yarda ba, in kika ƙara min maganan kwana zuwan ma ba za ki ba." Tunda ta ji haka ta ja bakinta ta tsuke ta yi shiru. Sai wajen ƙarfe 2 suka fita zuwa gidan mom. Mom ta ji daɗin ganin yadda Jawahir ta ƙara kyau da girma. Da shi ma ya ji daɗin ganin yar lelan tashi. Haka ma su Khalil, inda Jawahir take ta tsokanan shi da angon ƙawata. Ya ce, "Kuma dole ki ce mata anti ba?" Mom ta ce, "Rabu da Khalil, ki zo ki ci abinci." Zama ta yi akan dining ta fara cin abinci. Samir ya ce, "Mom, ni ba za a min tayi ba?" Mom ta ce, "Ai na ga cikin ka ne, in ka ga dama za ka ci." Dariya ya tare da faɗin, "Shikenan, na ma ƙoshi, za ni gidan mama na in ci." Mom ta ce, "Kai ka sani ai." Dad ya ce, "Zo ka zauna ka ci, kaji yaro na." Zama ya kusa da Jawahir, tashi ta yi ta buɗe kula ta sa mai tare da ajiye mai. Mom tana jin daɗin yadda suke nuna ma juna kulawa. Sun daɗe a gidan, sai wajen ƙarfe 10 suka bar gidan suka koma gidansu. Bikin su Zara ya gabato. Zara da Jawahir suna ta shirye-shirye na shirin biki. Suna zaune a falo, Samir ya shigo ya kalli Zara ya ce, "Bride to be." Dariya ta yi ta ce, "Insha Allah." Jawahir ta kai mata dukan wasa ta ce, "Yayan mijinki ne fa, ko yar kunyan nan ba kya ci?" Dariya Zara ta yi ta ce, "Eh din." Zama yayi suka yi ta fira tare da Samir. Ya ce ana gama bikin su Zara za su koma Spain gaba ɗaya. Iyayensu suna zargin ciki Jawahir gare ta, amma ba su san wayan ba ne, ba ta da komai. Samir shi ma ya kosa ta samu ciki domin yana masifar son yara. An shiga hidiman bikin su Khalil. Jawahir kam gaba ɗaya ta shiga busy, ba ta da sakar. Yau za a yi Arabian night. Su Jawahir dama jinin Larabawa ne, sai ta fito sak balarabiyanta, sun yi kyau sosai ita da agogon nata. Tare suka tafi, an ci an sha, taro ya watse. Biki ya rage kwana 2 aka yi dinner. Jawahir gaba ɗaya ba ta da lokacin kanta balle na wani. Shi ma Samir bai matsa mata ba, ya barta don ya san yadda take da Zara, gashi kuma dan uwansu za ta aura. Ranar Friday aka ɗaura auren Zara da Khalil. Mai tama aka kai Zara gidanta, ya yi mugun haɗuwa sosai da sosai. Dad ɗin M Samir shi ma ya zo, tunda ya ga maman Jawahir ya tabbata ba ta da aure, ya faɗa ma Dad shi fa yana son aurenta. Dad ya ji daɗi don dama ya ce zama babu aure babu kyau. Ko da aka faɗa mata da farko ta ce a'a, sai da Dad da yayanta Muhammad suka mata nasiya har da mom cikin masu yin kamfen. Da ƙyar dai ta yi amince. Ba ƙaramin daɗi Dad ɗin Samir ya ji ba. Samir da Jawahir ba su san da zancen ba, sai dai suka ji ana faɗin ɗaurin auren ranar Friday. Sun yi mamaki sosai, amma sun ji daɗin hakan. Dole suka ƙara daga tafiyan su sai bayan bikin baban mom ɗin Jawahir shi ma ya zo daga Saudiya. Jawahir ta ji daɗin ganin shi inda aka ɗaura aure ranar Friday kowa ya watse. Mama tare suka tafi Spain ita da mijinta, inda ta bar komai nata a hannun ɗan uwanta. Sai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya. Su masu Jawahir sun koma. Ranar Samir ya dawo gida ya tarar da Jawahir na shan wannan maganin ɗaukewa, ya tare da faɗin, "Ba na hana ki sha ba?" Ta ce, "To na ga har yanzu ban samu ciki ba ne, sai yasa nake sha." Fita yi da maganin gidan ya bari gaba ɗaya, sai da yamma ya dawo, sai gashi ya shigo ran shi a ɓace. Kallon ta yi idan shi har ya waye saboda ɓacin rai, ya Ya ce, "Na gode da abin da kika yi min. Ban taɓa tunanin ba kya ƙaunata ba sai yau. Ashe dama ba so na kike ba, duk ƙarya ne. Kullum kina faɗin wannan maganin na ɗaukan ciki ne, ashe duk ƙarya ne. Ashe maganin hana ɗaukan ciki kike sha." Hawaye ne ya fara zubar mishi tare da faɗin, "Mai na miki? Mai na aikata miki da na fuskanci wannan hukuncin?" Ta buɗe baki za ta yi magana, ya dakatar da ita tare da faɗin, "Ya isa haka, ban son jin komai, ki tafi, ba na son ganin ki. I hate you, Jawahir, please ki tafi ki bar ni." Kuka take sosai tare da ƙoƙarin bashi haƙuri. Ganin haka yasa ya bar gidan, ya ba gidan gaba ɗaya. Cikin ɓacin rai zama ta yi a ƙasa tana kuka. To ina za ta ma in ta tafi? Sai yanzu ta yi nadama akan maganin da take sha. Ita a tunaninta tunda mijinta celebrity ne, gaman ba zai so haihuwa ba, sannan tana ganin in ta haihu zai canza mata. Kun ji Jawahir da wani irin tunani. Kuka take sosai. Tashi ta yi za ta ɗaki, jiri ya ɗibe ta, ta faɗi ta faɗi. Ta dai farka ta ganta a gadon asibiti, ga mom ɗinta, ga Samir a kusa da ita. Kuka ta saki tare da faɗin, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba da nufin ƙuntata maka na yi ba." Hannu ya sa ya toshe mata baki. Mamanta ta mata sannu, sannan ta fita ta ba su waje. Kallanta ya ce, "Jawahir, kina shan maganin planning don kar ki hayyu. Gashi Allah ya kama ki yanzu kina da cikin wata 2." Ido ta lumshe, tabbas hakan zai iya faruwa. Kwanaki ta yi missing ɗin kwana ɗaya bata sha ba, kuma lokacin bata daɗe da gama period ba. Kasa ta yi da faɗin, "Idan kika yi gigin zubar min da ciki, sai na yi shari'a da ke." Cikin kuka ta ce, "Ka yi haƙuri, na duba, wallahi na yi nadama, ba da nufi na yi ba, wallahi saboda son ka ne haka." Ta ce, "Na sha ko ba za ka so hayuwa yanzu ba, sannan ina tsoron in hayu ka rage sona." Hancinta ya ja da ƙarfi ya ce, "Jawahir, kar ki ƙara wannan tunanin. Bana ɗaya daga cikin maza marasa son yara, ina matuƙar ƙaunan yara. Jawahir, kar ki ƙara yin wani mummunan tunani a kaina. Komai zai faru, son ki ba zai taɓa raguwa a cikin raina ba." Matse mata matse hannun shi ta yi tana kuka tare da bashi haƙuri. Ta ce, "Mom ta sani?" Ya ce, "A'a, bata san komai ba, ta dai san kina da ciki. Komai zaki yi min zan jure, bana ɗaya daga cikin maza masu yawan kai ƙara." Peck ya mata a goshi tare da faɗin, "Mai zaki ci?" Ta ce, "Babu komai, bana buƙatar cin komai." Kwanan Jawahir 3 aka sallame ta suka dawo gida. Samir na nuna mata kulawa sosai. Daga ta ce wash zai ce, "Menene? Mai yake miki ciwo? Mai zaki ci?" Haka zai yi ta tambayanta. Mom ta zo ta ga Jawahir din ita da Dad. Sati ɗaya suka yi suka koma. Mama kullum ita take kawo musu abinci dan ta ce ta daina girki. An fara World Cup, Samir shi ɗaya tafi Canada domin da Spain za a fara bugawa. Jawahir kam gidan mamanta ta koma da zama, kullum tana kan TV tana kallon ƙwallo. Sai da yayi wata 5 a can, lokacin Jawahir ta kusa haihuwa. An gama World Cup, ƙasar Spain ta ci kofi, an yi ma 'yan wasan mugun manyan kyauta, musamman M Samir da ya zama zakaran ƙwallon kafa tun da sun ci World Cup, kuma duk shi yake zura ball ɗin. Ɗan Samir ya ƙara samun mahaukatan kuɗaɗe sosai. Ranar da ya dawo gida ba ƙaramin daɗi ya ji ba na ganin matar shi a gida. Tun daga falo ya fara nuna mata soyayya tare da nuna mata yayi kewarta. Cikinta ya yi girma sosai. Tun da ya dawo baya fita, ya ba ma mama kuɗi masu uban yawa a masayayyan kayan babies. Wata ranar Monday Jawahir ta tashi da naƙuda, amma bata bari ya gane ba. Tunda ya ji ta shiru, ta ki fitowa daga ɗaki, kira mama. Ba daɗe ba mom ta zo. Ɗakin ta mama ta shiga, ta ganta tana cije baki tare da kuka. Da sauri mama ta karasa wajenta tana faɗin, "Lafiya, Jawahir?" Ta ce, "Mama, ciki na ke ciwo." Ɗauko mata hijab ta yi ta sa mata. Daidai lokacin Samir ya zo, shi ma kama ta shi ya kama ta suka fita har mota aka yi asibiti da ita. Ana zuwa aka labor room da ita. Samir kasa zama yayi, bata yi doguwar naƙuda ba ta hayu, ta haifi yan biyu duka maza. Lokacin da aka faɗa musu ba ƙaramin murna ya shiga ya yi ba. Shiga ɗakin yayi ga yaran kyawawa sakshi, farin ciki yake ta yi har baya iya ɓoyewa. Man washe gari suka iso har da Zara. Kwananta 2 aka sallame su gaba ɗaya. Gidan Jawahir ɗin suka nufa. Mom ce ta zauna da ita take mata wanka. Samir zama yake ya tasa yaran gaba ya ta kallo, wani irin so yake ma yaran tare da mamansu. Ranar suna yaran suka ci sunan dad ɗin shi Muhammad Ali da Muhammad Jibrin sunan dad ɗin Jawahir. Ana kiran yaran da Suhail da Suhal. Ranar suna an kashe naira, dad ya kashe kuɗi sosai, haka dad ɗin Samir ma. Sai da Jawahir ta yi 40 sannan mom ta koma.
Bayan shekara 5 abubuwa da dama sun faru, ciki har da kammalawan karatun Jawahir. Gashi ta ƙara haifan 'yan biyu mata, aka sa Nadiya da Bilkisu, suna kiransu da Ummi da Mama. Mom ɗin Jawahir ta haifi yarinya mace mai suna Fatima, haka Zara ma ta haifi mace mai suna Aisha. Samir ya ƙara samun arziki fiye da na da. Yana bala'in ji da iyalan shi. Jawahir na zaune a ɗaki, Samir ya shigo ya ce, "Ina yara?" Ta ce suna bacci. Ya ce, "Bari in ƙara baki yan biyu, ko da yake wannan karan yan uku zan bayar." Dariya ta yi tare da faɗin, "Na yafe." Bata ƙarasa ba ya cafko ta tare da kissing ɗinta. Kashe wutar Samir ya yi alama in fita ɗaukar rahoton ya isa haka. To, a nan zan dakata. Alhamdulillahi, masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin na Jawahir. Da fatan saƙon da ke ciki ya faɗakar da ku, sannan kuma da fatan ya nishaɗantar da ku. Sai dai kada ku manta a koda yaushe ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. A yanzu a wannan YouTube channel ɗin namu mun fara saka muku wani littafi mai suna Tambarin Talaka. Kafin Allah ya kai mu zuwa bayan sallah, mu ci gaba da sauran littattafan da muka tsaya kamar Gidan Kashe Ahu da kuma wasu littattafan da za mu fara saka muku bayan sallah idan Allah ya kai mu. Mun gode.